Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Eh to shikenan, babu matsala. Dama ai abin da yasa ne maka waya kenan. So nake da abin da za mu ya zama to muna da adadin sa. Ka san wancan odar da muka yi. Su ma dama ka ce min jirage huɗu sun zo ko? To shikenan, kakka damu. Eh. Eh, ina jin ka. A to ai wannan babu matsala. Idan ka haɗa sai ka haɗa min lissafi. In na shigo Abuja sai mu zauna mai magana ko? Eh, ina jin ka. Don't worry, ai ina ganin ma by next week ina tunanin zan shigo Abuja. Eh. Alright, shikenan, kaka damu. Okay. Take care. Bye bye.
Barka da hutawa, Daddy.
Yawa Libna. Sannu Libna.
Yawa Daddy. Daddy, amma mummy ce ta ce kana kira na.
Eh, ƙwarai da gaske ni na ce ki kira min ke, na son ganin ki. Libna, abin da yasa na kira ki ba wani abu ba ne bai sa na ce ina son ganin ki. Illa iyaka ina son in baki haƙuri kan da abin da nake son faɗa miki. Lubna, haƙiƙa ba na jin daɗin abubuwan da suke wakana a cikin gidan nan tsakaninki da yaran gidan nan. Rigimar yau daban, ta gobe daban, abin da ya gashi nan dai kun kasa samun jituwa tsakaninku, wanda kuma na tabbata baki da laifi. Wannan dalilin yasa nake son a sama wa kowa kwanciyar hankali. Ba mu san gaba abin da Allah zai yi ba. Inda yanzu aka fara, ban san nan gaba yaya zumuncin ku zai kasance tsakaninki da su ba. Inda yanzu kun zama ɗaya. Na san kawai wani abu ne da ya shafi ƙuruciya, amma gaba insha Allahu duk za ku fahimci wannan. Ni kuma na ɗauke ku ne dukkaninku ‘'ya'yana, da ke da su duk abu ɗaya na ɗauke ku. Kina ji na? Wannan dalilin yasa ni ce a kira min ki, ina son in yi amfani da wannan dama in baki haƙuri. Ki haƙuri Lubna, ki koma can gida da zama. Amma ki sa a ranki cewar da ke da su dukkaninku ‘ya'yana ne. Dukkaninku matsayi ɗaya kuke a wajena. Kuma insha Allahu ko da bayan kin koma can ɗin, duk abin da ya kamata in miki insha Allahu zan miki Lubna. Duk wata buƙata taki da ta shafi karatunki, buƙatunki na yau da kullum, ki ɗauka ni mahaifinki ne kuma zan miki. Da haka duk sanda kike da wata buƙata ki sanar da ni ko ki kira ni a waya. Insha Allahu ba zai gagara. Amma ki haƙuri yanzu ki koma can ɗin. Kin ji ko?
So Daddy, ba komai. Daddy, ai kayi min riƙon da ko mahaifina iyaka abin da zai min kenan. Babu damuwa, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya miki albarka.
To Daddy, na gode.
Idan kika shirya tafiya ki sanar da ni insha Allah sai in sa direba ya ɗauko ki.
To Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya haɗa kan zuri'arka.
Amin ya rabbi.
A'a, wai me yake yi ne bare zai buɗe mutane ƙofa ba? A'a, me gadi? Anya kuwa shine ko dai idona ne yake gane min ba daidai ba? Habiba, ki nuna ki duba min mana, ko dai idona ne yake ganin ba daidai ba nake ganin shi ya ci uban ado haka.
Wallahi shine. Aisha, ko baki gani ba? Ke ku an yi sace-sace ba dole a je gurin tela ɗinka shadda ba? Abinka da ba a saba ba.
Kuma kar ki manta fa, an sha yi ma Hajiya sata, an sace mata sarƙarta, ga kuɗinta 250,000. Ba dole ba. Kuga kuwa ko iya wanda ya tsira da su, dole a je a kashe kala.
Gaskiya Habiba, na fara tabbatarwa yau mai gadin nan kasurgumin barawo ne wallahi. Wato saboda yanzu ya fakaici cewa an manta da sace-sacen da ya shi yasa ya fara zuwa yana bugo manyan shaddodi yana sakawa. Wallahi Allah a haka zaka kare. Barawon banza, barawon wofi, sai an yi magana ya dinga fiki-fiki da idanuwa sai ka ce mu zuru. Ashe dai kasurgumin barawo ne muka ɗauka muka kawo muka ajiye shi a bakin gate.
Wallahi.
Wahalalle kawai.
Dama kin san shi mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Yanzu kina ganin ana ta zazzage shi saboda ya san bai da gaskiya, yayi shiru bai ce komai ba. Da wata shegiyan fuskar shi kamar an silala karas. Allah sarki, sarƙar gwal ɗin momi an je an dokar da ita a banza a wofi. Shi ne aka ɗauki kuɗin aka je aka siyo shadda, gashi nan ya zo ya saka a jikinsa.
Kinga, kinga, dakata, bani da shi. Wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Bari na gaya maka abin da baka sani ba. Kaga cikin gidan nan idan zaka shekara 1000 kana mana sata, wallahi babu abin da zai girgiza daga cikin arzikin da muke da shi. Sai dai ka ɗebi iya ɗibanka ka kuma bar shi a masaukin da yake wallahi. Wallahi dai Allah ya wadaran naka ya lalace. Allah ya wadaran wannan hali naka. Yanzu kalle ka namiji har namiji a haka dai a zahiri kamar gaske ka rasa da me zaka bige sai sata. Wahalalle kawai. Haka zaka kare daga buɗe gate sai rufe shi, wallahi a gadi zaka ƙarasa rayuwarka. Dalla shige mu tafi mu bar shi dan wahala, haka zaka kare. Ɓarawon banza ɓarawon.
Ki yi haƙuri fa, kin ga na tare ki na miki magana saboda na ga ke kamar baƙuwa ce a gidan nan. Da Allah in ba za ki damu ba, za ki iya gaya min gurin wa kika zo a gidan nan?
Gurin ƙawata na zo, sunanta Fauziya. Rabuwana da ita tun a makaranta shine na zo in gan lafiya.
Eh to, gaskiya ne yayi kyau. Amma da Allah in ba ki damu ba zan iya samun lambar ki?
Haka kawai ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Daga aduwa a gidan nan sai ka ce in baka lamba ta?
Sorry, na manta ban miki bayani ba. Ni ne babban ɗan alhaji a gidan nan.
Ok, to yayi.
To da Allah zan samu lambar taki?
To ba damuwa, zan ba Fauziya namba na ta ajiye maka don ban fito da waya ba.
Ok, to na gode. To sai kin fito ku. Wow. Ni ma zan iya fitan nan kuwa. Amma bara na jira ta fito.
Yi haƙuri Alhaji, na tsai da kai zaka tafi ofis.
Yanzu ke tun ɗazu muna sama tare da ke, baki tashi gayin za mu yi magana da ke ba sai da na fito zan fita. Kin san ba na son irin wannan.
Daman mantawa na yi da yi magana da kai, abun yana raina, mantawa ne na faɗa maka.
To wace magana ce?
Wallahi Alhaji, yaran nan ne suka dame ni, suna son su je gidan yayanka ziyara. Kuma sun san cewa kai ka hana su zuwa gidan. Shi yasa suka zo suka same ni, don Allah ka bar su su je gidan yayanka ziyara.
Ni fa kin san ba wai hana su zuwa gidan nan na yi ba, gidan ɗan uwana ne. Halayyar ƴaƴansa ne, ƴaƴan gidan ba ta da kyau gabaki ɗaya. Ba na son su haɗu da ƴaƴana halayyarsu ta gurɓace. Kuma daɗin daɗawa kin san yaran nan idan suka je suka ɗauko wannan gurɓatacciyar halayyar ba za mu shirya da su ba. Kin san ni ba sakinsa nake sakaka suna tafiya sai abin da suka ga dama ba. Ba na son rashin tarbiyya. Kin san ina da zafi, ba na son wannan.
To shikenan, ba damuwa. Ki bari idan na dawo sai mu karasa magana.
To Alhaji, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada sa'a.
Saudat kenan. Kin fi abin dariya wallahi. Magana ce ba ki iya faɗa min ba sai kin ce mu sauko ƙasa.
Ka san me yasa na ce ka zo mu zo kasa mu zo mu yi magana?
To shikenan, ban sani ba, amma ina jin ki.
Ta yaya za a yi da ni da Antu suna mun je gida gaishe da su mama kawai dan ta maka wani kallo kawai ka ce ka baki ka ce kana son ta.
To ai na ga ba laifi ba ne dan ta ce tana so na a matsayinta na 'yar uwata, ai ba laifi ba ne. Kuma Saudat, abin da zaki duba, abban ku ai kane ne a gurin mahaifinmu. Kin ga ai auren zumunci kenan, ai ta zo gidan sauƙi.
To amma dai ka san cewa ni ma na da ina son ka. Ta yaya ni baka ce kana so na ba, baka je ka ce kana son ta?
Ani ban yi tunanin hakan za ta iya fitowa daga bakin ki ba. So amma me yasa ke baki nuna min tun farko ba, ta riga ki furta mu? To yanzu dai Saudat, kin san mene so da ke? Ki yi haƙuri. In na ƙara dawa za mu yi magana.
To zai fa kenan. Ta yaya za ka ce min idan ka dawo za mu yi magana? Ai maganar soyayya ba haka take ba. Idan kuma kafin nan ka dawo santa kuma yi nisa a cikin zuciyarka kuma. Ni kuma isa kaina ina kenan. Kana ganin hakan adalci ne a gare ka? Amma shi kenan. Idan haka zaɓa, mu je zuwa na san inda zan bullo maka.
Wai hakan ne ya ɓata miki rai abin da na gaya miki? To ki yi haƙuri, in Allah ya yarda ba sai na ƙara dawa ba, za mu yi magana yau.
Anti Saudat. Anti Saudat. Anti Saudat, magana nake yi da ke fa.
Lafiya? Ina jin ki.
Dama Anti Saudat, so nake na tambaye ki. Na ga kwana biyu duk kin canza mun, ko lafiya tun lokacin da muka dawo daga gidan su Yaya Huzaifa? Ko lokacin da muka gefe muna magana da Yaya Huzaifa da kika shiga gidan mutanen gidan ne sun ɓata miki rai.
Ke kin ga Allah kar ki ishe ni surutu, in za ki gaya min abin da za ki gaya min ki gaya min, kar ki ishe ni surutu.
A'a, kawai dai na ga sauyi ne shi yasa na tambaya ko lafiya?
Ko kin ga tun na ga maganar naki ba mai amfani ba ne, ni kin ga tafiya ta.
Ita wani abu? Ni fa gaskiya lamarin mai gadin nan yana matuƙar ɗaure min kai. Wallahi ɗazu abinci nake ci, amma gaba ɗaya tunaninsa ne ya biye gigita ni. Ki duba irin sace-sacen da ya dinga yi mana a baya, amma yanzu gaba ɗaya al'amarin yana nema ya cakuɗe. Ki ga irin wankan shaddar da yake bugawa da irin abubuwan da yake yi a cikin gidan nan.
Dama ke kike ganin mamaki akan abin da yake aikatawa. Wallahi duk abin da aka gaya min mai gadin nan zai aikata, na san zai aikata. Dama kina kallon sa, in har kika tsaya kika natsu kin san halin shi ba mai kyau ba ne.
Anti, ni ku anya kin sauka ƙasa yau kuwa tun da gari ya waye? Kin ga wancan ɗan iskan mai gadin kuwa? Kin ga wani irin wankan shadda da yake bugawa kuwa?
Kin ga yadda yake buga uban wanka har da ƙanshin turare da ma ni na ji kama jikin shi. Ya gama yi mana sace-sacen kuɗaɗe da sarakuna, ya tara abubuwan gidan nan gaba ɗaya ya sace. Ashe dai ya daga buga wanka shadda yake yi.
Wai ku me yasa kullum ba ku da wata magana sai zagin mai gadi? Daga wannan ta zage shi sai wannan ta aibata shi. To ku da kuke faɗin wannan magana a kansa, ku ɗin kalan mutanen kirki kuka yi? Wataƙila ma ku da kuke zagin sa shi ya fi ku zuciya mai kyau. Tunda duk wannan abin da kuke faɗa a kansa zuciyarsa ta fi ta ku kyau. To ko ki Aisha da kike faɗin wannan magana, ke ma idan kika samu sata ai yi taki. Ke ba ranar nan ke ganki ne kin shiga ɗakin daɗi ba? Allah ne kaɗai ya san abin da kika yi a akwatin kuɗin sa.
Haba anti, haba dan girman Allah, ai wallahi wannan cin fuska ne.
An ci miki fuskai. Ko ba daɗi kuke ma wani? Dan ku tashi ku bani guri ko ranku ya ɓaci. Dan ku tashi ku bani guri ko ranku ya ɓaci. Mai gadi, duk irin abubuwan da suke faruwa da kai a gidan nan, na sani kuma ina ji. To amma bani da ikon hana su sakamakon wasu 'yan matsaloli da suke faruwa. Amma ka ci gaba da addu'a, insha Allah har zuwa su gane, domin Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Ka yi haƙuri. Nan ba da daɗewa ba, na san za su yi da na sani akan irin abin da suke maka. Kai kuma lokacin tuni Allah ya canza maka wata sana'ar ma da tafi wannan, insha Allah.
Babu damuwa, na gode, Allah saka da alkhairi. Kuma wani abun mamaki ma, ai tun da na shigo gidan nan nake haƙuri da wasu daga cikin 'ya'yan matan gidan nan. Don haka duk abin da za su yi ba zai ɓata min rai ba. Kuma na gode da wannan shawara da kika bani, Allah saka da alkhairi.
To na barka lafiya.
Hajiya Amarya, ki haƙuri da rayuwa. Na san batun korin ƴarkin da aka yi ne ke damunki. Ni nan kin gani haƙuri nake da ita a gidan nan. Duk abin da ta yi kau da kai nake yi. Saboda ni iyayena ba su bani tarbiyya haka. Duk abin da zaki ki sa haƙuri a rayuwa. Ki yi koyi da halina. Za ki daɗe a gidan nan insha Allah.
Shi kenan Hajiya, Allah ya rufe asiri.
Amin.
Allah ya kawo mafita.
Amin.
Na gode da wannan shawarar da kika bani.
To, abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya kyauta.
Kar ki damu Hajiya, ai ni a gidan nan Alhaji ya min abin da ba kowa ne ya min shi ba. Saboda haka ni babu wata damuwa. Kuma ni na fahimce ki sosai, kuma na gode da wannan kulawa da kika yi da ni da kika gani a cikin wannan damuwa. Saboda haka na gode, kar ki damu. Ba komai, akwai Allah.
Ba komai. Allah ya kyauta.
Amin amin Hajiya.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Na bar ki lafiya.
Na gode.
Lafiya Lubuna, ina za ki je da jaka haka? Unguwa za ki je ne?
Cewa aka yin koma gidan ubana.
Ki tafi gidan ubanki? Wa ya gaya miki ki tafi gidan ubanki a gidan nan?
Dadi ne ya ce na tafi saboda yawan rigimar da ake samu a gidan nan.
To ko ma waye ce ki bar gidan nan, wallahi ba za ki fitar ka gidan nan ba. Ba ni jakar. Ba ni jakar nace. Mu je.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.